Suka haɗa baki da matasansu suka riga jifan manzo Allah, sai suka fasa manzo Allah goshi. Jini yana zuba tun daga goshin manzo Allah har kafaɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka manzo Allah ya haƙuri kamar yadda Allah ya ce masa fasbir kama sabar ulul azmi min rusul. Ka yi haƙuri kamar yadda manya-manyan manzanni suka yi haƙuri. Dole hanyar Allah akwai ƙaya da yawa, akwai jarabawa da yawa, akwai cutarwa da yawa. Ko a ƙasar nan mun gani akan wasu malamai. Wasu an karɓi rayuwarsu, wasu sun shiga prison. Wasu an musu walakancin da ba a tunanin ma wannan walakancin da a yi musu. Duk wanda ya riƙe wannan hanyar to dole ya haƙuri da cutarwa da walakanci da ya fara daga gidansa. Ya samu ƙalubale daga gidansa ga Annabi Lut alaihi salam, ko Annabi Lut alaihi salam ya samu ƙalubale daga gidan shi. Matarsa ba ta yarda da shi ba. Ai ƙarshe kenan ko? Ba ta yarda da abin da ya zo da shi ba. Da ita ma kafirai suke haɗa baki a zamanin Annabi Lut a cutar da Annabi Lut. Shi Annabi Lut ya yi wa'azinsa yana aljanna, ita kuma ta yi abin ta daga dama ga makomanta. In ba din an kawo labarin su Alkur'ani da ma ba za mu samu labarin ba. Shekaru dubbai. Sai sa ki iya bakin uwar ki aikata alkhairi. In kin ga barna ki faɗa cewa wai abu kaza ne, abu kaza na barna ne a bari. In ta bari ya rage mata, in ba ta bari ba ke kin gama naki. Eh, amma ki ga barna ki ja bakin ki shiru. To idan matsala ya zo dole ne shafe ki. In ma bai shafe ki ba to wannan shirun da kika yi din Allah ya tsine miki. Allah ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati ko min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, Allah ce wa'inda suke ɓoye abin da muka sauka na dalilai na hujjoji a cikin Alkur'ani min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, bayan Allah ya yi bayani wa mutane a cikin littafi, amma sai aka tambaye su kai shiru, Allah ce ulaika yal'anuhumul law suna wanda Allah ya tsine musu. In ba dan sauke wannan nauyin ba yaushe mutum ne tsaya yana wa'azi? Sauke wannan nauyin ne kawai. Saboda ka karanta dole ka yi wa'azin. Eh, ka karanta dole ka yi wa'azin. Amma ba da haka ba sai kowa je kwanta abun shi kawai. A mutu dan aljanna je aljanna, dan wuta je wuta. Ba shi kenan ba. Amma Allah ne ya umurci manzo Allah ce shi ma manzo Allah fa zakir. Kai manzo Allah ka tunatar, ka yi wa'azi. In ka gabar da kar ka yi shiru. Eh, ke ma ki gabar da kar ki shiru, kar ki ce wanda iya Allahnsa ya wanke. A kin yi Allah ki wanke, ki wanke mai wanki ma mata wanke ba. Eh, duk maganar da za a faɗa miki hakura. An faɗa ma wanda ya fi ki, wanda ya fi maganar da za a faɗa miki. Ke ba ta fasa miki goshi ba. Shi wanda mafi fice daga cikin halitta an masa abin da ya fi wannan. To ke kuma da an miki me? To amma da damu matsalan da mu san gaskiya sai mu ɓoye. Kin san wancan aboki zama ki tana aikata abin da bai dace ba, mai gidanku ya tambaye ki ki faɗa. Ki ce a ana gudun magana, to in da ki zauna duniya ba za ki guji magana ba. Eh, in kina cikin jama'a akwai magana, in kin koma kan dutse ma ba za ki rasa magana ba, za ki duba boni ya koma can kan dutse shi ɗayansa wani addini. In kana cikin al'umma kuma kana wazi a ce baka da aikin yi. Matsalar mutane kenan, kuma ba za ka taɓa ce ma wani bai baka ko kobo ba, amma alwar ce to me aikinsa? Wa'azi ba kawai yake yi. Kuma ka taɓa ce ma wani ba ko kobo ba, ba taɓa ganin ka ƙofar gidan wani ka je ka ce baka ce ba ne baka da ce ba ne ba, ko matan ka ba da lafiya ko ɗan ka ba da lafiya taimaka maka. To haka al'umma suke. Mai wa'azi akwai tsangwama da yawa a kan shi. Eh, al'umman gari za su tsangwame shi, masu mulki za su tsangwame shi, masu kuɗi za su tsangwame shi. Wannan ba ƙaramin kuskure ba da dole mu san cewa duniyan nan ba mun zo zama ba ne. Yayin kina ganin kin zo zama ne to zauna abinki, ya zauna abinki, zauna abinki. Da ga ko abin da ba ki so. Allah subhanahu wata'ala ya ce salamun ala nuhin fil alamin, amince tabbata ga annabi Nuhu cikin bayin Allah na gari. Eh, Ruwa saboda gwagwarmayar da ya samu yabo daga gurin Allah. Ko mu ma gashi muna yabansa, mun san mutumin kirki ne. Allah subhanahu wataala ce inna kadhalika najzil muhsinin. Haka muke sakamta ma masu kyautata aikinsu. In kyautata aiki sai Allah ya sa a yabe ki ko bayan baki rai. Ya amma kin shuka tsiya, shi ma da muke yaban tsiya. Matsalan kenan. In kin shuka alkhairi a muke ban alkhairi, in kin shuka tsiya a muke ban tsiya, kuma zai bi ki. Kuma za ki gani a cikin mizanin ki guda biyu ne, akwai mizanin kyakkyawan aiki, akwai mizanin mai mummunan aiki. Akwai wani bawan Allah tun da muka tashi, bawan Allah naka muka same shi bai da mata. Tun da matansa ta rasu, an yi an yi aure, ya ce shi yana ganin ba zai taɓa samun kamar matan shi ba, saboda mai mutumiyar kirki ce, kuma ta sami yabo mai kyau a gurin shi. Amma kenan Allah ce Allah ya raba mu da ƙayan nan. Yi ko kuna gaba a samu wani mijinta na Allah Allah ta mutu. To ya sake ta, ta ƙi fita, ta ce gidan nasa ne da 'ya'yanta. Ya ce mata ce kyafi, ta ce oke, 'ya'yan kuma ba su da rabo su ma, to dan zauna a kasansu. Kuma ta zama ƙaya, ta zama ƙaya. Sai roƙi Allah ta mutu, ya huta, ya huta da damuwa. Watan kuma da ita za ta haɗa baki da 'ya'yan kuma su dinga musguna uban. Ya rasa gane kan 'ya'yan, ya rasa gane kanta, ya rasa gane kan 'ya'yanta. Eh, musamman manyan matan da sun kai wani level ɗin shekaru, tana da 'ya'yan da sun kai shekara 40, to yanzu tana Allah Allah ma mai gidan ya mutu ne. Eh, ita ba ta kawo mutuwa makanta. Mafiya yawan matsalan kuwa ga kuke ba kuwa mutuwa makanku. A'a, shi mai gidan ne ake jira ya mutu. In ya mutu shikenan sai a raba gado. In an raba gado, ta ɗibi kason ta, 'ya'yanta su ɗibi kaso, ta zauna abinta, su ci duniyan su da tsinke. Ko ai Bahaushe yana cewa, yana karin maganar cin duniya da tsinke. Me cin duniya da tsinke? Me karin maganar cin duniya da tsinke? Shine ka ci duniyan ka hankali, abinka a kwance, ba wani wanda zai ɗaga maka hankali. Ko amma kana cin duniya da cokali, ai za ka ɗiba da yawa. Ko amma duniya da tsinke kana ɗiba hankali kamar yadda ake cin ɗan wake ko? Ba shi mai cin duniya da tsinke. To ita tana Allah Allah mai gidan ya mutu ya tana ma har shashin cewa ai wannan safe content na wane ne, wannan safe content na wane ne, wannan safe content na wane. Tana Allah Allah ya mutu. An samu wata makiran ma da rasa guba mijin ya mutu. Eh, kuna ganin haka ba ya faruwa? Kuna ganin haka ba ya faruwa? Ai akwai ɗaliban mota daga nan ta san wata a cikin nan ta san ta. Inda ran kama sunanta za ta iya sanin ta. Wallahi duk shirye-shiryen da suke da boka akan cewa ayi asiri wa mijin ya mutu, wallahi duka an sa wayan ta da kuɗin ana ɗauka. Eh, kuɗi na ƙarshe da ta tura masa shine 50,000. Cewa har yanzu bai ci shiru. Aka je aka samu babanta duk maganar da suke da boka din. Eh, saboda tana gani ita yanzu tana da yaya, to yanzu ba mamaki zai ƙara aure, ya ƙara aure kuma to yanzu in da za samu rabo kaza ne, to yanzu rabo kaza za ta samu. Eh, saboda ita ba damuwanta ba ne haɗuwa da Allah. A'a, ita damuwanta za ta tabbata ne a duniya, a tunaninta, a hotanta. Eh, a hotanta. Sai sa da kika mai gidanki na ce da ya ƙara kishiya to damuwa yana ce da ya ƙara aure to damuwa ya faru kuma kenan. To yanzu an samu damuwa saboda zuciyarta ba alkhairi. Allah shi kare mu. Allah subhanahu wataala ce innahu min ibadina almu'minin. Shi annabi Nuh yana ga cikin bayan mu masu imani. Summa aghraqna al-akharin. Allah subhanahu wataala ce da muka tsayar da annabi Nuh da shi da iyalansa, to sai muka halakar da sauran wanda ba su cikin wannan jirgin. Eh, wanda ba su cikin wannan jirgin sai aka halakar da su gaba ɗaya. Sai sauran al'umma da suke cikin wannan jirgin su suka rage har aka same mu a yanzu. Me yasa aka halakar da wa'incan?
Saban Allah. Saban Allah. Me yasa wayannan aka tsiratar da su? Biyayya ma Allah. Kiman sai kin yi biyayya ma Allah, kika bi abin da Allah ya ce, kika hannu daga abin da Allah ya hana ki, da ki rayuwa cikin mutunci, Allah zai rufa miki asiri. Eh, amma kika yi abin da kin ga dama, asirin ki na tone. In kuma baki tuba ba, ranar tashi alkiyama ki ga abin da zai bata miki rai. Allah shi kare mu. Na muje.
وإن من شيعته لإبراهيم. إذ جاء ربه بقلب سليم.
Na.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟
Allah subhanahu wataala ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Yana daga cikin zuriyar Annabi Nuh Annabi Ibrahim alayhi salam. Kun ga wannan aya yana gwada me? Yana gwada Annabi Nuh ya riga Annabi Ibrahim. Annabi Nuh ya riga Annabi Ibrahim alayhi salam. Allah subhanahu wataala ta iz ja'a rabbuhu bi qalbin salim. Lokacin da ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala da zuciya tsarkakekkiya, ya fuskanci Allah, bautan Allah shi kadai, ba ta da ya haɗa Allah da kowa ba. In ya shiga damuwa, Allah. Amma yujibbul mudar idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi. Allah ce ai ilahum ma Allah. Shin yanzu akwai wani abin bauta tare da Allah? Babu. Su annabawa da bayin Allah na gari suna tsabtace bautar zuwa ga Allah subhanahu wataala. In suna neman taimako, wajen Allah da su je. In suna neman agaji, wajen Allah da su je. Ba su aikata abin da shirka ne. Saboda su ma Allah ce in sun yi shirka ɗin sun ɓata ayyukansu. Domin shi shirka yana ɓata ayyuka. Me shirka? Shi ne haɗa Allah da wani. In kin shiga tsanani za ki roƙi Allah, sai kika roƙi wani malami, duk kirkinsa, ko da annabi ne, kika zo faɗa kika ce sallallahu alaihi wasallam, kin yi shirka ma Allah. Ma'anar shirka shine kin haɗa Allah da annabi. Alhali shi annabin ma bawan Allah ne, ko annabi ba bawan Allah ba ne? Amma batan al'umma a yau ana samun wanda yake ce annabi ma Allah ne. Ba ma fa annabi ba, a yanzu akwai mutanen da su ma suna ce su Allah ne. Eh, abin ya zama musu abin wasa. Mutum da ya tumbatsa da wani abu da wani mummuna kira ce shi ma Allah ne. Ko a nan garin akwai wanda ya ce shi ma Allah ne, kuma ya mutu. To Allah yana mutuwa ne? Allah yana rashin lafiya ne? Baya rashin lafiya. Allah yana da ɗa ne? Bai da ɗa. Wayanda suka ce Annabi Isa shi Allah ne, ko sun ce ɗan Allah ne, to yanzu a ce Annabi Isa Allah ne, sai a tambaya shi yana mallakan ina ne? Sama ta ɗaya ko sama ta biyu ko sama ta uku ko sama ta huɗu? Ko kuma da ce Annabi Isa yana mallakan Najeriya ne, shi kuma Allah na mallakan sauran duniya? A'a, Allah shi kaɗai ke shi ke da iko akan dukkan kowa. Annabi Isa bawan Allah ne. Duk wani shehu, duk wani kowa ne, duka su bayin Allah ne. Ko ba bayin Allah ba ne? Ai manzon Allah ma Allah kira shi yake bawan Allah ne, subhanallazi asra bi abdihi. Tsarki ya tabbata ga wanda ya tafi yan dare da bawansa. Waye bawan? Annabi. In kice annabi bawan Allah, ba ki gaskantar da annabi ba ne. Annabi bawan Allah ne. In kice annabi mala'ika ne, kin kaskantar da annabi, don annabi ya fi mala'ika Jibrilu. Eh, mutum ne amma ya fi kowa. Farcen manzon Allah ya farcen kowa a duniya. Yanzu a masallacin nan akwai wanda in ta sa hannunta a cikin ruwa, hannunta zai ringa bulbula da ruwa? Babu ko? Amma shi annabi an je wajen yaƙi aka rasa ruwa. Da aka rasa ruwa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in akwai wani mai ruwa ya kawo. Sai aka kawo wani ɗan ruwa ɗan kaɗan, sai manzon Allah ya ce a zuba ruwa a babban daro. Da aka zuba a babban daro, Abdullahi da Abbas ya ce manzon Allah da ya sa hannunsa sai ina ganin ruwan yana bulbula, sai da mutane sama da 1000 da wani abu suka sha ruwan. Bayan sun sha ruwan, sai manzo Allah ya ce a juye wa mai wannan mai ruwan. Da aka juye kamar ba taɓa komai ba.
Ke zanin ki haka ne? Duk duniya ko da hannun saka ne ba manzo Allah ba. To ashe ba ana nufin yanda wancan yake a yanda yake haka haka kama manzo Allah yake ba. A'a, shi manzo Allah mutum ne, ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne, amma kuma ba yana sauran mutane suke haka manzo Allah yake ba. Don manzo Allah idan yana sallah yana ganin abin da ke ban su, ke kina gani? A ni ina gani? Ba ni gani. Sai za a cikin halittar Allah ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa ma Allah ya bashi malla'in ko ina a duniya din wa'azinsa dole ya isa. Saboda me? Allah ya aiko shi ma dukkan duniyar ne gaba ɗaya. Duk sauran annabawa gaba ki ɗaya an aiko su ne zuwa ga ɓangaren mutanensu. Annabi Ibrahim zuwa ga ɓangaren shi, manzo Allah shi kuma da ya zo ya ce ya ayyuhan nasu inna da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa wa qaumi, ya ce wa mutanensa, ma za ta budun, me kuke bauta musu? Ayyukan alihatan duna la turidu. Yanzu wasu gumakan da kuka kirkira ne su ne kuke bauta musu koma bayan Allah? Kun ga ya fara wa'azi kenan ko? Ya fara wa'azi. To matsala kuma yanzu ne da ya fara zuwa. Eh, dama daga lokacin da mutum ya fara wa'azi, to yanzu kuma da a shiga me? Da a shiga kuma damuwa da al'umma. Eh, da a shiga damuwa da al'umma. Eh, da a shiga damuwa da al'umma, faɗa musu gaskiya kake yi, amma su fa su ba gaskiyan suke so ba. Da karanta da su alola, da karanta da su alola, da karanta da yadda ake tsarki, da karanta da yadda ake sallah, da karantar da kaza, da karantar da kaza, amma su wannan ba damuwar su ba ne, su a bar su haka kawai. Ba muna zauna na angon ba, babu irin abubuwan da mu yi ba, babu abubuwan da ba mu gani ba, babu abubuwan da ba mu gani ba, abubuwa kala kala an gani. Eh, abubuwa kala kala kawai da ke sallama mutum ma ki amsawa. Eh, saboda shi yana jin haushinka. Eh, wala ko wancan sati akwai mutumin da na baga shi duk lokacin da ya zo sai ya gaishe ni, amma ka zo ce yana kallon ce to ba mamaki na faɗo wani abin da ya shafe shi. Eh, na faɗo wani abin da ya shafe shi. Eh, ba mamaki, ba mamaki na faɗo abin da ya shafe shi, ko ya shafi iyalinsa. Ni ban san ma na yi wazi aka ya shafi iyalinsa, ko ba mamaki ya zalunce ta, na faɗa kaza zalunci ne. To yanzu shi a ganin sa ba mamaki ne ce to ke ne kika faɗa wa malam fa. Shi bai san cewa Alkur'ani kuma yana bayanin jiya, yana bayanin yau, yana bayanin gobe ba. Eh, shi wazi ya kai ki sai ki kama an san abin da magana da kika yi da mijinki ne. A'a, Qur'ani ne yake bayani don manual din mutum ne. Abinda Allah subhanahu wataala ya halicci mutum kuma sai ya sa ga littafin, ga tsarin da zai bi. An taɓa ana wa'azi a wani masallaci, mai wa'azin yayi wa'azin yayi wa'azin yayi, kawai sai wani ya tashi ce ka ce yau wa'azinka a kaina mana ya tsaya, ba kuma an kama sunansa ba ne. Akwai shekarar da ma ni na yi wa'azi, mun kama hanya muna tafiya, mun kama hanya muna tafiya da dattijan mutane ba da matasa, mun kai wajen mu 10. Amma Allah ga kawai wani ya sha gaba na wanke da mari sai da hula na faɗi. Eh, duk an yi shi. Sai Allah ya bani zuwa tambaya menene, sai kuma kunya. Ba maki an ji an kitsa masa wasu maganganu, an kitsa masa wasu maganganu, inda ma yana da bindiga sai ya harbe ni. Bindiga ne baya da shi, hannu yake da shi sai ya mari. Haka shi wazi yake. Ke ma an daki faɗa ba za ki tsira ba, sai dai ki don Allah kawai. Sai dai ki don Allah. Wallahi sai dai ki don Allah. In kin yi don Allah shikenan magana ƙare. Ko an ɓata miki rai ba da ki wa'azi domin ke ma ki ɓata mata rai ba. A'a, in kin yi don wata babu lada. In kin yi don a ce ke mai wa'azi ne babu lada. Kawai ki don Allah, Allah sai isar da saƙon, sai kuma Allah ya kare ki daga makirci kamar yadda ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru, ko ka tuna ba lokacin da kafirai suke maka makirci, ligizbitu ka su kama ka. Ana mitin ma manzon Allah bai sani ba. Eh, ana mitin ma manzon Allah bai sani ba. In banda Allah da ya faɗa masa, aw yaktulo ko su kashe ka. Eh, suna ce to yanzu ba kun gani ba Muhammad tun da ya zo fa, allolin da ake zuwa bauta musu nan ba, gumakan nan ba, Yanzu ba a zuwa ba sosai ba, wane ya musulunta, wane ya bi nashi, wane ya bai. To yanzu me ya kamata mu yi masa? Sai wani ce abin da ya kamata a yi masa kawai a ɗaure shi. A ɗaure shi har ya mutu. Ya ce a'a, kar a ɗaure shi. Ce to a kore shi daga gari. Ya ce a'a, kar a kore shi daga gari, a kashe shi. Su suna ga an kashe shi an huta ko? Shi ne. Eh, ba sa kuma shi mai wa'azi lokacin da aka kashe shi, to wannan jininsa da ya zuba din, to yana kuma kyankyasa wasu ne daban. Yanzu wasu da suna ganin an kashe Malam Jafar an huta ko? To yanzu Jafar nawa suka fito a Kano? Suna nan da yawa. Ana ganin an kashe Muhammad Awwal Adam Albani na Zaria an huta. Albani nawa suka fito a Zaria? A inda mutum faɗan gaskiya ke, to dole dai a daɗa ƙalubale da yawa. Ƙalubale da yawa sai ya faru da shi. Ƙalubale da yawa. Akwai malamin da na sani da aka tsangwame shi, an tsangwame shi, an tsangwame shi, wallahi da bakin sai na faɗa mana ce shi ko ya gama tattara kansa ba da ya hijira. Idan bar garin, garin ai wansa cewa Allah zai bari. Muka lallashe shi, muka ce ka zauna. Haka ya zauna. Ƙarshe haka kawai aka zo gidansa da 'yan sanda da komai, 'yan sanda sun fi 'yan sanda 500. Eh, ba a same shi ba. Kai, akwai lokacin yana farko farko, wallahi akwai lokacin da ya yi juma'a, wala da aka kama shi aka kai shi prison, sai da ya wata 3 a prison. Eh, wannan jami'an tsaron su neme shi, wannan su neme shi, wannan su neme shi, wannan su neme shi, har ƙarshe ya kasance ya rasu. Eh, kuma ba a hannunsu ba, to Allah ya kaddara ba da ya rasu a hannunsu ba, a ɗakin sa da ya rasu kuma ya rasu. Eh, kuma da awansa ya isa. Eh, kuma ko da bai yi wa'azin ba, Allah ya kaddara haka zai mutu, wallahi zai mutu a haka din. Eh, haka din. Ina ce ƙarshen jin daɗi ma kenan, wani ya sa naman kaza ne a bakin, cinyan kaza ne aka mutuwa ta zo ta ƙwace shi, shikenan. Shi yana jin daɗi ma ya mutu. Eh. To amma mu da mu shi na yau, wai kin san gaskiya mu ba za ki iya faɗa ba don gudun magana. Don gudun magana. Da yi gaba da ke. Da ki samu damu, amma ƙarshe da ki samu yabo daga gurin mutane. Domin Allah ne dai ya haɗa son ki a cikin al'umma. A ce ayan kuna neman gaskiya ku je ku samu wance. Ita ba ta munamuna, da ta faɗi gaskiya ne a fili, amma kina neman munamuna da a lulluɓe miki kare da fatan akuya, a lulluɓe miki kare da fatan akuya, je ki wajen wance. Eh, Allah shi kare mu. Allah subhanahu wataala ya ce aifkan aliyatan duna la turidun fa ma zannukum bi rabbil alamin. To me kuke zato ga Allah wanda ya halice ku? Ku ce ku riki gumaka wai suna bin bauta. To me kuke zato da Allah? Allah ne fa ya halice ki. To kina cikin mahaifiyanki ya kare ki. Amma kin fito duniya kuma kin ce ke da ke bautan wani Allah ne. Kin shiga damuwa. Kin kira sunan Shehu kin ce zo da kanka. Ba sako ba. Ta shiga damuwa, kafanta fa ɗaya yana duniya ɗaya yana lahira, tana naƙuda. Tana ce Shehu zo da kanka ba sako ba. Kina tunanin in kin mutu a wannan yanayin ya zaki fita bata wuta ne ba. Domin Allah ne kamar ki roƙe shi a wannan gurin, ya zama dole ki roƙi Allah shi kaɗai. Shi ne zai iya kuɓutar da ki a duk mummunan yanayin da kika shiga. Wanda tijo muna zaune a kasuwa. Dattijo na kai shekara 80 a lokacin. Ya zo wajena, da ya sayi kaya. Yana da ya zauna sai ya ce Shehu. Da wani abu ya ɗaga shi sai ya ce Sidi Abdulkadiri. Da ya dawo da ya zauna ya sake ce Sidi Abdulkadir, sai ya ce masa baba, ta labar tambaye ka mana baba, wai waye wannan wanda ka kira sunan shi nan? Ya ce cap, ai babban mutum ne, kai baka san Sidi Abdulkadir Jelani ba? Nace na san shi, babban mutum ne, mutumin kirki ne. Amma baba shi ne ya ce in an zo tashi a roke shi, a kira sunan shi. Sai ya tsaya shiru. Baba, ina tambayan ka ne baba, shin Sidi Abdulkadir nan ba ya rasu ba? Sai ya ce to yanzu ka kira sunansa nan me zai zo ya maka? Na ce to yanzu ka kira shi mana ya zo ya taimaka maka da wani abu in gan shi. Sai ce a ya riga da ya mutu. Na ce a wa ya kamata ka roƙa baba? Sai ya tsaya shiru ce Allah. Sai ce to baba ya kamata ka roƙi Allah. Kusa an sami miyagun malamai ne sun juya musu wace ai mutumin kirki ne, Ai zai kai ka wajen Allah ranar alkiyama, ai zai cece ka, ai zai maka kaza da maka. Sai suka gina akan wannan. Kai kuma baka kwantar da hankalinka ba, in ka zo ma ka masa wa'azin sai ku yi faɗa. Al'umma mu sun zama abin tausayi. Allah, al'umma sun zama abin tausayi. Musulmi ne ba da gan shi da abin wuyan hoton wani a wuyan shi. Eh, da abin wuyan hoton wani, yanda wanda ba musulmi ba dai sa na Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa mutumin kirki ne, duka mu ba mu da tantaman cewa Annabi Isa yana ga cikin manyan manzanni. Amma yanzu inda za ki ga wata ta sa abin wuya akwai wata Annabi Isa, mai daki ce mata? Daki ce mata ba musulma ba. Amma yanzu wani kuma ya sa hoton Annabi Isa, ai hoton wanda bai kai Annabi Isa ba, ke kuma baki jin komai, kina ganin kawai ai komai, ai babban mutum ne. Al'umma sun kai kamar wannan maganar manzo Allah ne fiye tabbata. Da maganar manzo Allah tabbacecce ne. Manzo Allah ce da tattabi annas sunana man kana qablakum, sai kun bi hanyar wanda suka gabace ku. Hazuwal qas'ati bil qus'a, kaman yanda kunnan mashi yake da kunnan mashi. Sai zaɓe suka tambaya Rasul a Yahudu wa Nasara, Yahudawa da Kiristoci. Sai manzo Allah ce to in ba su ba su waye? Yanzu mafi yawan ba hanyoyin Kiristocin muke bi ba, auren mu hanyoyin Kiristocin ne. Eh, da ya aure ne sai an yi anko. Anko daga wani gida aka samu? Daga gidan musulunci? Eh, ku ba mu ansa, daga gidan musulunci aka samu anko? Mamanki da ta aure ta yi anko? Eh? A inda kin kai shekara 60 mamanki tana raye, ko kin kai shekara 50 mamanki, ba mamanki ta kai shekara 80 kenan ko 70 ko? Je ki tambaye ta, da ta aure babanki sun yi anko? In ba su yi anko ba ko? Anko an sa, kin taba jin wata daga cikin matan sahabbai da za su ce da ta aure sahabi sun yi anko? A ba ma ansa. In ba ina aka samu? A gurin a gidansu aka samu, ba a gidanmu ba. To manzo Allah kuma ya ce man tashabbaha bi qaumin, ko karasa, fa huwa minhum, ko duk wanda ya kama da wasu mutane ranar alkiyama yana tare da su. Eh, kin yi anko saboda kin ga matan zumunta sun yi. Don baki mai da hankali ba, ranar alkiyama da ki ta shiga kiga matan zumunta, wayannan fitsararrun mata din wanda sun ɗebe kayansu daga gaban ma'aiki, su ba ma'aiki. Ke kina ganin su kin san ma sun ɗebe kayansu daga gaban ma'aiki, su kuma kike koyi da su. Eh, ya ke ganta zabiya ce, ba irin hanyar mujirmancin da bar sani ba, to ita kuma ke koyi da ita. Bayan wani kuma an ɗaura auren ma an kwaikwayo abu a gurinsu. Akwai Hausa dai ko akwai Alago dai, akwai Gwandara dai, akwai Fulani dai. Bayan duk an gama wannan dai ɗin kuma sai a ce a zo a yi walima. Me amfanin walima? Me amfanin walima? Faɗa min me amfanin waliman. Ki faɗa min amfanin waliman. Kamar ke da ba a ce a misali sai da kika gama zazzagin babanki, kin gama cin mutunci wa babanki a cikin mutane, sai ki zo kina gaida babanki, ya ce kai haƙuri baba. Me amfanin sa? Eh, kama aka kawo miki zuma ne mai yawa, sai ki daga kashi a ciki. Eh, wannan kashin sai yayi na so a cikin wannan zuma. Yanda kika saba ma Allah aurenki, sai kin gani a jikinki, ko baki gani a duniya ba sai kin gani a lahira, sai da in kin tuba. A ba gashi mun kawo misali ba a zamanin da ya fi kowane zamani tsada, zamanin manzo Allah. Manzo Allah yana zaune ne a masallaci, sai wani yaro ya garo abu. Yara suna wasa a masallaci suka garo abu, sai ya zo ya tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai shi kenan sai yaran suka koma gaba ɗaya suka buya. Can sai wani yaro shi kadai sai ya kirma shi idanunsa, sai zai ɗauki wani abu, sai manzo Allah ya burmushi. Sai manzo Allah yana ba da labari masabai ce, kun ga wannan yaron da ya zo ya ɗauka ɗin nan, kun ga wannan buɗe idanunsa da ya zo ya ɗauka ɗin nan, shi bai ci kunya ba. Tare ne babansa ya je kasuwa. Babansa da ya je kasuwa sai ya taya abu, kafin ya saya ba a sayar masa ba, kawai sai ya ɗauka ya ɗan yi tetsin wannan abun. Wannan abun sai ya zama mani ɗinsa. Sai ya zo ya haifi wannan yaron, sai wannan yaron ya tashi mara kunya. Balantana kuma ke kin yi alago de, kin yi moza de, tsofaffin mata fitsararru suna rawa, ana ce ga hajiya mai kama da agwagwa ita ce a gaba. Wannan shi ne maganan gaskiya. Allah yana tsoron ki ne ya sanya albarka ma auren bayan kin saba masa, kuma kin san saban Allah ne. Ko akwai wani ta yadda wannan ba saban Allah ba ne?
Ko wanda ba musulmi ba ya san dai a ce manyan mata kamar irin su babu baban na a ce suna rawa. Ai ya san fitsara ne. To kuma shine wannan auren ya zama albarka? Auren ya zama albarka? Auren ya zama albarka? Don haka duk irin wayannan matsalolin da yake faruwa da mu, kar mu zargi kowa, wallahi mu ne. In ba mu bi Allah ba ya rage mana, in mun bi Allah ma ya rage mana. Da mu ga abin da muke so in mun bi Allah, sannan ba bi Allah ba da mu ga abin da ba mu so. Na'am.
فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم.
Na'am.
فتولوا عنه مدبرين.
Na'am.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
Allah subhanahu wataala ce fa nazara nazaratan fin nujum. Sai Annabi Ibrahim ya dubi zuwa ga taurari, bi ma'ana ya tsaya ya shiru. Bayan lokacin da mutanensa da zai wajen bikin su na kafirci, dama suna fita wajen gari ne, sai su bar kuma gida da ƙananu ƙananun gumaka. Kowa zai yi abinci a cikinsu, sai ya zo ya ajiye ma gunkin akan idan sun fita sun dawo, kafin gunkin ya sa albarka, gunkin ya sa musu albarka, in so su ci abinci sai su samu albarka a sanadin sun ajiye ma gunkin. Shikenan da su tafi, suka ce Annabi Ibrahim mu je mana. Sai Annabi Ibrahim ya dubi taurari, bi mana ya tsaya ya shiru. Fakala sai ya ce ni saki, ni ban da lafiya. Fata wallahi mudbirin, sai suka tafi suka bar Annabi Ibrahim. Eh, mu duba mu ga fa Annabi Ibrahim shi kadai ne, amma bai yadda ya saba ma Allah dan mutanen suna saban Allah ba. Eh, amma inda ake na zai ce a rana ɗaya ne kawai. Malam ɗan dijan da ranar sa na rana ɗaya, yanzu ba ranar auren nan ba za a yi jibi. Wata ne baban yana ta ce ba za a yi DJ ba, ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba, ta je ta samu kakanta, ba maman baban kenan. Ta je tana faɗa masa ga abin da baba ya ce, kawai sai kakan da ya ta kira baban ɗan take na ce ba kai kowa ne, jiya an yi, shekaran jiya an yi, ba rana guda ba ne kawai, da Allah kai haƙuri su yi nasu na yara ne, gobe ba za su yi ba. Eh, don ana cikin yin aka mutu ba. Ko kuma sanadin Allah bai sa albarka ma auren ba fa, in aka sami fitsararrun yara, yaron da zai zo kifa miki mari ya ja bindiga can kin yi mun tsit. Wallahi muna yara akwai wani, muna fa yara tun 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 ma da ba fitintunu, wallahi akwai wan abokinmu, wallahi mamansa ta masa magana ne, wallahi da ya ɗauki hannunsa kawai sai ya nauke ta akan zuciyar dole sai ta mutu. Wallahi tallahi sai ta mutu a zamanin shekara 40 ba baya, lokacin ba irin wa'annan fitintunun. Balantana a yau ga kayan shaye-shaye, ga kayan shaye-shaye da yawa. Kina masa magana bai masa ba, kawai shikenan sai ya ɗauki bindiga ya kuke ce ke ki mai da hankalin ki ba, sai kwayan ya gwada masa ke ɗin nan ba sa'ansa ne. Eh, saboda shi daman ƙwaya yana gwada, yana karantar da abin da ƙarya ne. Eh. To amma duk da wannan zaman da muke cikin, mutum ba zai yi ƙoƙari abin da ya dace ba. In jarabawa ne zo masa daga Allah, ya daka jarabawa ya zo masa, amma mutum ya yi sakaci, ya yi abin da ya ga dama. Tun daga auren kowa yana abin da ya ga dama. Shi ne da zo alaɓe a lungu bayan sallan isha'i. Wannan kawai a ce ga karo mai zaman kanta, karo mai zaman kanta da take gidansu. Ke yanzu kiya yadda a ce ga yanki Allah bai ta a lungu bayan sallan isha'i ƙarfe 10 ana hira da ita? Fi sabilillahi, in dai har ke uwa ce ta gari, in ki har uwa ce ta gari, kina son ki samu jikoki ta gari, kiya yadda yarki alabe da ita a lungu bayan sallan isha'i? Tsakani da Allah ne. A yanda yaran nan suka lalace, yaya ba alaɓe a lungun ba ma, yara suna gwada ma yan mata kuɗi. Daga yarinya mutumiyar kirki tana da ƙoƙarin hadda, tana tafi zurkwan, kawai sai kaga ɗan yawu yayi gaba da ita da mashin. Ko ku ba ku san haka ba? Yarinya ce mai ƙoƙarin tarbiya, mai ƙoƙarin kaza, an sa ta makaranta, amma ɗan yawu sai ga fitar da ita da mashin da gudu. A wannan zamanin da muka shiga. Amma ci har mutum ya ga 'ya'yansa suna irin wannan abin, ya ja bakinsa ya shiru, musamman ma ku mata. Kina gani da roba roba shikenan, ke kina bari je ki maza yi sauri ki same shi kare tafi, kan ransa ya ɓaci.
Eh, je ki maza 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 maza. Wannan ba ƙaramin kuskure, wallahi ba abin dariya ba ne. In kin san illan wannan, wallahi wallahi ki su da kanki ki kuka. In kin san illan wannan, eh, in kin san illan wannan, a ce yarki kafin ta aure ta yi zina, zina da yake da naso kaman tafarnuwa ne, baki je ki dafa shi a tukunya, warin tafarnuwa nan zai wahalan bari. Duk abincin da aka saya warin tafarnuwa ka duk yadda za ta aura, in ba ni kwala ba sai ta samu stamp din zina, sai dai ta tuba. Amma ke ba ruwanki, yarinyanki za ta fita, ba za ki tambaye ta ina za ki je ba, waye a babu ruwanki. Ita kawai budurwa ce, musamman ma ba fitsararrun mata irin zaurawa. Eh, suna yin aure sai su kashe, saboda ita ba zaura tana certificate ne na mai zaman kanshi, babanta ma ba zai mata magana ba, ita da zaɓo wanda take so ne. Kuma environment ɗin musulmi ake wannan, ko mu ce ba da muga ɓacin rai kunci ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah, wallahi mu san mu musulmi ne. Duk abin da muka aikata, wallahi ran tashi alƙiyama da mu karanta. Allah shi kare mu. Allah subhanahu wataala ya ce fata wallahu anhu, sai suka tafi suka bar shi. Faraga ila aliyatim, sai tafi zuwa ga gumakansu. Bayan sun ajiye mu gumaka abinci, fagala sai ce ala takulun, to abincin ba za ku ci ba tunda ana bauta muku, ku ci mana. Malakum la tandiku, to me yasa ba ku magana? Faraga alaihim darban bilamin, ko sai ya ɗauki gatari ya riƙa sassare su, sai ya bar babban, ko sai ya rataya wa babban gatari. Ba haka balu ne ya zifun, sai suka fuskanto Annabi Ibrahim da sauri. Kala sai Annabi Ibrahim ya ce, bayan sun ce waye wannan, man fa alhazabi aliyatina, waye wannan abin mu allolin mu mu gumakan mu? Kala sai Annabi ya ce ata'buduna ma tanyitu, yanzu ku duba mun fa, ya kuke bauta mu abin da kuka kirkira da hannunku? Anan ba ƙaramin wauta ba ne mutum ya saka gunki da hannunsa ya ce kuma shine Allah shi. Wallahu khalaqa, ya ce Allah shi ya halicce ku, mata amalu da abin da kuke aikatawa. Qalumnu alaihi qalu ibnu lahu bunyanan, sai suka ce to yanzu abin da ra'ayi, ku tona babban rami a hada wuta, faliqu fi jam, sai a sanya Annabi Ibrahim a cikin wuta din. Bayan an sanya, sai Allah ya ce kullu ya naru ko kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai Allah ya ce motan ki kasance mai sanyi, kuma sanyin ba wanda zai cuci Annabi Ibrahim ba, aminci ga Annabi Ibrahim. Allah ya ce me fara dubi kai da sun yi ne kulla masa makirci, faji Allahumma asfalin, sai muka san su ne kaskantattu, su ne tababbu. Me yasa Allah ya tsirtar da Annabi Ibrahim? Ya riki Allah. Ke ma ki riki Allah, ko an shirya miki makirci ba abin da zai same ki. Eh, ba abin da zai same ki in ki riki Allah. Kina sake zuciyanki ne, ki ji lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya kaddara mana. In mata ce miki da ki gani, ki ce ƙarya ne, ba abin da dan gani sai alkhairi. Je ki duk abin da zaki faqdi ma an taka, duk abin da zaki yi ki je ki. Inna ma taqdi fi azilati dunya. Ai haka Annabi Musa ya faɗa Fir'aun, duk hukuncin da haka kai bokayen nan wanda suka imani da Annabi Musa suka faɗa ma Fir'auna, suka ce duk abin da kai ka je kai iyaka kawai kai ne a duniya, ko ba a duniya ba ne, a duniya ne. Haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu bi Allah subhanahu wataala. In mun bi Allah subhanahu wataala da mu huta a rayuwar mu na duniya, sannan ranar alkiyama da mu samu babban hutun shine aljanna. Allah ya sa mu dace. Insha Allah anan dan tsaya, abin da na faɗa daidai muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskuren ta gano kuskuren na buƙatan gyara, inda da ku baki mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mu yi kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya fi mana. In akwai tambaya sai mu amsa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. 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 Na. Yana da biya su da kai da kaya mallakan wuya ne. A zamanin manzon Allah ma wani ya zo ya faɗa wa manzon Allah cewa ya Rasulullahi, babana yana ɗaukar kayana, sai manzon Allah ce anta wa malika li abika. Da kai da dukiyar na babanka ne. Malamai suka ce duk abin da ɗa ya ci, a duk abin da uba ya ci na ɗansa ko na uwan ko uwa ta ci na ƴanta ta ci halas.
Ko ta tambaye ta ko ba ta tambaye ta ba, saboda kai da kayan mallakan wuya ne. Duk wanda ya faɗa cewa sai an biya, wannan ya faɗi maganan shi ne, sai dai ba uwa ba, sai dai ba uba ba, sai dai wani daban. Ina ba ta mun fahimta wannan shi ne. Wa alaikum assalam. Na. Na. Tana buɗe hannu tana tara mutane? Tana tara mutane, tana buɗe hannu tana tara. A. Wannan ya kamata ki tambaya masallacin da ake sallah ko tana nan? Tana nan? To, ai ya kamata a yin take ce ba haka ake a je a koya mata yadda ake sujada. Idan kuma tana cikin sahu ne, to kada buɗe hannu ta takura ma wasu. Wannan shi akwai yadda ake sujada, ba kowa yana sujada yadda ya ga dama, don wasu mata ga hannunsu haka suke sawa. Haka suke sawa. Ya faɗa wannan su wannan sujada ina suka samu? Ko? Ina suka samu irin wannan sujada? Ba wanda zai ne suka samu irin wannan sujada. Amma sujada ana fuskantar da hannu ne alƙibla, ba a kwantar da masu, ana ɗaga hannu haka, amma da aka musamman wasu matan da aka suna haka. Wannan duk rashin sanin me fahimtar addini ne. Ina ba ki mata, ya kamata ki tambaya wajen da za ta ji. Eh, in kuma akwai wanda za ki mata nasiha, ki mata nasiha da za ta ji ki. In kuma ba za ta ji ki ba, to sai ki nasiha da za ta ji ki.
A gurin ruku'u, malam.
Na.
In tana ruku'u, tana kallon ƙasa ne gaba ɗaya, maimakon ta kalli gabas.
Wajen da ta, duk dai tana buƙatar ki mata wa'azi ne, ba ke kin iya ba, to sai ki karantar da ita. Eh, ki samu wannan na?
Wai in ka musu gyara,
A a, ai na sha faɗin na gaba kinan ne. Wa'azi shi ba ana yi da baki wani. Mu ma akwai lokacin da muke wa'azi da aljihu. Eh, yanzu misali haka kawai sai ki abota da ita, ba ko kin ga ta aikata ba ne da ki mana gyara, sai ta kalle ita ce, "Cabɗi. Oke, wasan ta iya ko? Kin iya ko? Koya mun." A'a. To tun kafin a je wannan gurin, da ki nemi abota da ita da magana mai daɗi. Wani lokaci in kin fahimci ita zuciyanta ya alaƙa da kuɗi, wani lokaci ki ɗan dunkule 3,000 ce gashi. Ki shiru ki fita harkanta. Wani lokaci shi kenan sai ki sake bijiro mata da magana, in kin mata wa'azi za ta ji. Ko kina ga ba za ta ji ba? Za ta ji. Za ta ji. Mu da mun je wa'azi gari, ƙauye in mun je wa'azi, in mun je mun gaida limamin garin, ba ran da za mu yi wa'azin da mu je mu gaida limamin garin ba. A da mu zo muna da mu yi mu'amala da limamin garin, da mu yi komai da shi. Lokacin da muke so mu zo mu yi wa'azin, ɗan goron mu da mu ɗan siya mu kai mishi ɗan kaza, alkhairori da yawa. Mun saba da shi, mun shaƙu da shi. Saboda in mun je masallaci lokacin da mun je masallaci, da ce kar ku bar su wayannan yara masu sabon addini ne. Amma an yi mu'amalar su, to yanzu kun zama jini ɗaya. Sun fahimce ka, to nan sai ki isar da sako, haka ake yi. Amma mun ce mun ɗauka wa'azi da baki ake, a'a, ana wa'azi da aljihu, ana wa'azi da girmama wata. Ko in kyautata mata ita ba damuwanta ba ne, amma kika girma ta kika ce, "Haba, wacce kaman ke babba, ke ya kamata ki koya mana yadda ake sallah kaza da kaza, kaza da kaza," da lalama da sai kika ta fahimci yaran. Ba mun kawo jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba suna tafiya. Allah sallallahu sai suka ga wani tsoho. Shi tsohon bai yi alola ba. Alola ne bai iya bai, yana fatacel, fatacel, bai yi alola ba. Suka ce gaskiya bai kamata mu tafi sai mun karantar da shi. Suka rasa yadda su tinkare, in sun tinkare shi da ce, "Kai yara, tun kafin a haife ku ba nake alola." Kawai shi kenan sai Alhassan ya ce, "To yanzu abin da dami da mu je gurinsa ne, in mun je gurinsa sai mu ce mun yi rikici ne tsakaninmu. Shi ya yi alola, ni na yi alola, na ce ba iya ba, ya ce ban iya ba. Baba, kai ne ka ga jiya ka ga yau, gwada mana yadda ake alola." Sai su dukan su biyu suka yi alola tsaf irin alolan da manzo Allah ya karanta da su kakansu. Alhassan ya Usaini yayi. Ka ce, "Baba, da Allah muna son ka yanke mana hukunci ne don kai ne dattijo a cikin wannan, ka gwada mana wanda ya alola daidai." Sai buɗan bakin sai ce, "Yara, ku ce kuna son ku koya min alola ma." Ka ce, "Baba, mun yi sa." Eh? To kun ga sun isar da saƙon a wannan lokacin.
Ina ba haka ake yi, amma ba ka ba wanda zai fahimce ki ma sai da sa ku yi dambe. Sai ku zo wajen tajidi, ana tajidi kuna dambe. Allah shi kare. Wa alaikum assalam. Na'am. Ito akwai maganganun mutane ne akai maganganun malamai kai. Wasu na ganin wannan addu'a na yin sa kafin a sha ruwa, wasu na ganin bayan sha ruwa. Wai za ba zama kishi ya tafi, to wai an sha ruwa kenan. Amma manzon Allah kuma ya ce Allah yana karɓan addu'a lokacin buɗe baki. Ba an yi buɗe bakin ba. Eh, su a tunaninsu da aka ce zaba zamau cewa fi'ili ne maji, abu ne wanda ya riga da ya wuce. A'a, shi wanda ya zo da shari'an, shi wanda ya zo da shari'a ya ce ana karɓan addu'a ne lokacin shan ruwa ba bayan shan ruwa ba. Idan iya fahimta na kafin a sha ruwa ne za a yi addu'a. Eh, zai addu'a, sannan an yi addu'an shan ruwa din sai ki roki duk abin da kike so ki roƙa, Allah zai biya miki ba dan kun baki da damuwa kin yi wannan addu'an sai ki sha ruwan ki kawai. Ina ba ta mun bayyana. Na? A wannan ba ya keɓanta da addu'an buɗe baki ba ne, wannan addu'an da ke ne kika ga dama ki. Eh, in kin ga dama duk addu'an da kika ga dama ki yake addu'an Allah ga sallah ya kusa ba ni leshi ba ni kaza, wannan ba ganin daman ki ba ne. Da ba da mun fahimta, Allah ya sa mu dace. No. Wa alaikum assalam.
Malam, yarinya ne muna da ita sai kaza za ta mutu.
Na.
To akwai wuka da abu a hannuna, sai ta zo ta kama kaza, wai bismillah ta yanka. Ta cire kai daban, kazan daban.
Eh. Na. Na. Ta cire kai da bago?
Eh, ana ci nama.
Eh. Ta manta kenan ta yi ta zarce. Da a ci. Da ci abin shi. Da ci abin shi. Ta manta da ko sai ta zarce ta cire kan abin da a ci.
Gagara yanka ta sai ita kuma gaba ɗaya ta cire wuyan sai ta ajiye daban ta ajiye.
Eh. Ina ci ta karɓi ko ta ce bismillah sai ta yanka. To ta yi kuskure ta da a ci ai tunda ta yi bismillah bai zan mushe ba. Eh, bai zan mushe ba. Ina ba ta mai Allahumma izzina bi izzatil islam wa akrimna bi karamatik. Allahumma man aradana bi sharrin farud sharru alayhi. Allahumma man aradana bi kaidin fakiru ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qahar ya zal jalali wal ikram. Fa subhanaka allahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum.